فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicci mabuwayi, wanda ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, wato babban masallacin da ke cikin jami'ar jihar Gombe, inda muke karatu a cikin wannan littafi mai tarin albarka, littafin Riyadus Salihin min kalami sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam, wallafan shehin malami Abu Zakariya Muhyiddin Yahya bin Sharaf Annawawi rahimahullahu ta'ala. A darasinmu da ya gabata mun ƙare babi na 14, babu fil iqtisadi fi ta'a, babi da ke bayani akan tattali wajen aikin ibada. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi daga babi na gaba da malam ya yi wa taken babun fil muhafazati ala al-a'mal, babun fil muhafazati ala al-a'mal, babi da ke bayani akan wato kiyaye ayyuka. Kamar yadda na gaya mana, wato yadda malam ya jero babubukan nan, wato ya yi amfani da ilimi mai zurfi akan jero wannan babubukan. A can baya ya yi mana bayani akan kasratu turqil khair, cewa hanyoyin samun lada na da yawa. In ba za ka iya wannan ba kai wannan, in ba za ka yi wannan ba kai wannan. A ƙoƙarin cewa kana so ka yi aikin ladan kuma sai biyo mana babin cewa kuma ba a so kuma ka ɗiba wa kanka abin da zai zo ya fi ƙarfinka, abin da ƙarshe za ka yi lokaci kaɗan ka ƙosa kuma ka yarda aikin ibada. Sai kawo babi kuma yanzu, saboda in ba striking balance ba, wani zai ce komai ya ci kaga an ce fa kan mu mai yawa, sai haka in ya ɗan yi shi kenan sai bayan a'a. Shine kawo muhafazatul al'amal, kwaɗaitarwa akan kiyaye aikin da ka fara na ƙwarai, to ana so ka dage a kai ka ci gaba da yi. Ina fata an gane. Wannan zai mana cikato ne na wancan babin. Dama wancan babin me yasa daman za ka ɗiba ka kasa ci gaba? Saboda ka ɗiba abin da ya fi ƙarfinka, ka ɗiba da yawa, shi yasa ka kasa ci gaba, ko ba haka ba? To wannan sai ke gaya maka, to wancan babin ya gaya maka ka ɗibi daidai abin da za ka iya. To in ka ɗibi daidai abin da za ka iya ɗin, komin ƙarancinsa na aikin lada, to ana so ka dawwama a kai, ka ci gaba da yi. Ina fatan an gane. Wannan shine abin da malam ya yi mana take da shi a wannan babi. Kamar yadda malam ya saba, kamar yadda ya gaya mana cikin muƙaddima cewa a kowane babi zai yi ƙoƙarin ya kawo wasu ayoyi da za su yi ishara da suke ɗaukan ma'anan babin da ya yi kafin ya kawo me, kafin ya kawo hadisai. Yasa nake cewa littafin Riyadus Salihin littafin hadisi ne, littafin tafsiri ne, saboda zai kawo wasu ayoyi da suke ishara ga babin da ya yi kafin ya kawo hadisai a mafi yawan lokuta. Malam yake cewa qala ta'ala: alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum. Anan ya tsaya har yake cewa kathirun minhum fasiqun. Allah ta'ala yana mai cewa alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Allah subhanahu wata'ala yana mai cewa shin Har yanzu lokaci bai yi ba ga muminai an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, a ce zukatansu suna raurawa, tsoron Allah yana ratsa zuciyarsu don an ambaci Allah. Yanzu har yanzu lokaci bai yi ba, har yanzu a ce kana matsayinka na mumini a karanto ma ayan Alkur'ani, a karanto ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji ayoyi da hadisai da ake karantowa suna ratsa zuciyarka, sabida karanta wa mutum ayan Alkur'ani da wa'azi na Alkur'ani da hadisi da ake karantar da mutum, tasiruwan da kake yi da wayannan ayoyin alama ce cewa akwai imani na raye a zuciyarka, alaman cewa imaninka har yanzu yana raye. Amma duk lokacin da za a karanta aya, a karanta hadisi, a yi gargaɗi, duk wannan kai baka ji kamar ma da kai ake yi ba, ba ka tasirantuwa, to alama ce na raunin imani. Allah ta'ala yana mai cewa a cikin Alkur'ani mai girma, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ba kowa ba ne mumini, muminai su ne waɗanda duk lokacin da aka ambaci Allah zukatansu kan raurawa, sukan jin tasirin abun a zukatansu. Allah ta'ala sai ke cewa har yanzu wai lokaci bai yi ba da mutum za a karanto masa aya Alƙur'ani amma baya ji cewa da shi ake yi, imani har yanzu bai samu shiga zuciya har zuwa wannan lokacin ba. Wa ma nazala min al-haq, ba sa tasirantuwa, lokaci bai yi ba don an ambaci Allah, an karanta musu ayoyin Alƙur'ani, abin da ya sauka cikin Alƙur'ani wanda shi gaskiya ne. Akwai labarin wuta, akwai labarin aljanna, akwai labarin ni'ima, akwai labarin azaba, duk a cikin Alƙur'ani mai girma. Duk wannan bai isa wa mutum tasiri ba, bi ma'ana har yanzu ba zai ratsa zukatansu ba. Allah ta'ala sai yake faɗa da muminai yake ce musu, wala yakunu kalladina utul kitaba min qabl. Muminai kar ku kasance kamar waɗanda aka ba littafi gabanin kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudu da Nasara, kar ku kasance kamar su. An ba su littafi, an turo annabi, fatala alaihimul amad, amma sai aka samu tsawon zamani tsakanin annabawansu da annabawan suka zo sun musu wa'azi, sun musu gargaɗi. Da aka samu tsawon lokaci kawai sai suka saba, tun a hankali a hankali imani na narkewa. Malamai suka ce saboda babu wanda suka yi tsayuwan tsayin daka wajen ci gaba da tunatar da su akan abin da annabawan Allah suka bar su a kai. Wannan ya faru, aka samu tsawon lokaci, fa qasat qulubuhum, zukatansu sai suka bushe, sai suka jefar da asalin addini, suka mai da addini abin da su suke so na zuciyarsu shine addini, ba abin da Allah ya saukar wa annabawan Allah ba. Suka biya wa zukatansu. Me yasa suka samu kansu cikin wannan? Saboda babu ci gaba, ba su samu ci gaba na me na karantarwa bayan annabawansu, irin karantarwa wa'annan annabawan ba. Wasu ne suka biyo baya suka canja maganar Allah, suka biye wa abin da su za su samu na hannun mutane, suka siyar da ayoyin Allah araha kawai, saboda duk abin da mutane suke so, in dai su za su samu kuɗi, za su samu abin duniya, za su tauye ko kuma su juya maganar Allah ya yi daidai da abin da mutane suke so, saboda su samu abin da suke so na duniya su. Wannan aya akwai malaman tafsiri sun ambato cewa Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce ayan nan ta yi mana faɗa shekara 13 kacal da annabta. Bayan shekara 13 Allah ta'ala sai ya mana faɗa.
Har yanzu imani bai abin nan bai ƙarfi a zukatan ku, shekara 13 bai isa a ce yau kana jin ayan Allah, kana jin karantarwar Alƙur'ani ya ratsa zuciyarka ba. Ba ma Allah ya musu faɗa ne kafin fa su ma su shiga faƙala alaihimul amad. Kada a zo a ce an samu tsawon lokaci tsakanin annabinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma al'umman da za su biyo baya. Sai Alƙur'ani da wuri-wuri Allah ta'ala sai ya jawo musu hankali cewa kar ku kasance kamar wayancan fa. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu shi kuma yake cewa, ya ce tsakanin musuluntanmu, Abdullahi dan Mas'ud yana cikin sahabbai al-awa'il wanda suka musulunta na farko farko, yana mai cewa tsakanin musuluntanmu da saukar da wannan aya da take mana faɗa shekara 4 ne kawai. Shekara 4. Amma Allah ya fara jawo hankalinsu cewa kar ku bari imaninku ya yi rauni, kar ku bari riƙonku da addini ya yi rauni, har a zo a ce har bayan shekara 4 imani bai ratsa zuciyarka har ama a karanta ma Alƙur'ani imaninka ya yoye ba, har ka zo kana jin cewa kawai kai ba da kai ake yi ba. Wannan aya na farko tana nuna mana istinbatin da malam ya kawo a nan, da yasa ya kawo wannan, da ya ce muhafazatu alal a'mal, mutum ya dawwama akan aiki. Ai babban aiki da zaka dawwama a kansa babu kamar dawwaman ka akan imani. An fahimta? Babu abin da ya fi muhimmanci ka tabbatar da cewa kana tsare shi, kana kare shi daga raguwa kamar imani, saboda imani na raguwa, imani na karuwa. Bi ma'ana ka tsare imani ka ga cewa fa imani ka baya raguwa, saboda imani na iya raguwa har ɗan adam, har mutum mumini ya tashi ba yi da rabo sai ɗan kaɗan abin da ya rage masa imani, duk imani ya kubce masa. Ashe babban abin da ya kamata shine mutum ya fara tsare imaninsa. Da Allah shi yasa malai ya fara kawo wannan a farkon wannan babi. Dan ana magana muhafazatu ala a'mal, babban muhafazan da zaka yi ala a'malil qulub, ayyukan zuci su ne muhimmi, saboda ayyukan zuci su suke fassara ko kuma su suke tasiri akan ayyukan da zaka yi da gabanka. To mafi girman ayyukan zuci kuma shine imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ta'ala sai mana gargaɗi, kada mu bari a samu tsawon lokaci ko kuma jimawa da kake yi har ya zo ya narke baka ankara ba. Wannan a rayuwarmu ta yau da kullum wannan yakan mana tasiri in ba mu ankara ba. Mutum yana jin cewa me yasa za ka ga wani lokacin za ka yi mamaki wanda musulunta ya yi, sai ka ga yadda ya riko da addini. Wani lokacin wallahi so da dama ka samu ya tsaya kan addini sai ya fi wanda aka haife shi a cikin musulunci, saboda shi tsala alaihi al'amad, shi kawai yana ya daɗe iyaye da kakanninsa duk shi a cikin musulunci ya tashi. Saboda haka tun imani na ratsa shi yana haɓa sai ya ga cewa shi fa yanzu baya ma buƙatar wa'azi. Yawanci abin da ke faruwa kenan. Ita ta ba mu musulunci kuma mu ba ciki aka haife mu ba, yaushe zai tsaya sauraron wa'azi? Alwala bai iya ba, ɗahara bai iya ba, ba abin da ya iya. Saboda yana jin cewa shi fa a ciki yake kullum. Maimakon ya tsare imani sai kasa tsare imani. Amma wanda ya karɓa sai ga lokaci bayan ya girma ma ba maki lokaci ya karɓi musulunci sai ga yana ta kare abin kai ya kuce masa. Saboda haka imani dole ne mutum ya ba imani kariya. Daga cikin abin da za mu istinbati akan wannan, cewa ya yi tasiri a kansu, kamar yadda malamai suka ce, faƙala alaihimul amadu ɗinnan, an samu lokaci mai tsawo daga zuwan annabawansu, akwai kuma annabin da ya isar musu da saƙo, imma Annabi Musa ga Yahudawa ko Annabi Isa ga Nasara, waɗanda suka biyo bayansu.
Daga baya wanda ya kamata su gini akan karantarwar wa'annan annabawan sai suka kauce hanya. Sai suka kauce hanya. To da suka kauce hanya, sai ya kasance suna karantar da mutane ne ba ainihin abin da Allah ya saukar din ba. Sai kasance mutane ba sa tasirantuwa. Saboda haka sai mai wa'azi ya gama wa'azi, mutane na ji kamar tatsuniya kawai yake yi. Maimakon mutum ya ji har zuciyarsa, ka ji wa'azi ka ga kana kuka a zuci, duk ba zai tasiri ba. Sabida me? Sabida ainihi, sabida tsawon lokaci da aka samu an cancanta abubuwan da shine ainihin abin da Allah ta'ala ya ce a karantar da mutane. Kaga babu ci gaba akan abin da annabawa suke, ba muhafazatu alal a'mal. Wannan ayyukan annabawa ba samu na al'umma wasu sun ci gaba da harkar da'awar ba. Ashe wannan ma wata gaba ce da ke nuna duk lokacin da masu karantarwa suka yi nesa da asalin abin da Allah ya turo annabinsu da shi, to tasirin wannan abun akan al'umma zai yi karanci. Tasirin karantarwarsu akan al'umma zai yi karanci. Sabida me? Sabida sun bar ainihin abin da annabawa suke, sun zama kamar Yahudawa da Nasara, fatala alaihimul amad. Shi yasa kullum mu muke cewa masu bincike, kowa yana bincike, kullum za a ce ka samo sabo, ka kawo sabo. Wannan yana da tasiri a kimiyya ne da sauransu, amma a musulunci tsohon nan fa shi ya fi komai muhimmanci. In dai wani abu kwanaki nake ƙalubalantar wasu, wani ya yi bincikensa, ya yi ko masters ne ko me, wani ya zo ya ce ai ya ga kawai duk tsofaffin references su suka fi yawa. Saboda duk abin da ya faɗa ya ce Qurtubi, ya ce Ibnu Kasir, ya ce wannan ai shekara 800, wai ya kawo sabo. Na ce a'a, ai mu kusancinsa ga zamanin Annabi shine kwalitin aikin. In ka kawo hadisi ka ce to irin su wane a lokacin su ga yadda suka fassara, shine kwalitin aiki inda a musulunci. Eh, ba laifi ba ne wasu abubuwan references ɗinka na zamani ya shigo, ba laifi ba ne, musamman abin da kake tattaunawa ya shafi a zamanance ya ake yi, ga irin wayanda suke yi a zamanance suna yi amfani da shi kaza da kaza. A misali harkan bankin musulunci misali, ai wani abu ne zaka ce zamani ne ya kawo, kuma rubuce-rubuce da aka fi yawa aka yi da yawa ai akan wannan ne, amma su ma sun yi gini ne akan wasu ka'idoji da wasu tubali da suka gabata. To ba za ka sake wancan gaba ɗaya ba. A ce duk reference ɗinka kawai ka yi magana, kowane rubutu ka yi akan musulunci, duk reference ɗinka ya ƙare 2017, 2018, 2019, a wannan shirme kai. Saboda dole a samu ulu baqiyati, wanda suke saura akan rukun asalin abin da addini yake karantarwa. In ba haka ba sai a maida addinin wani abu daban, mu ma sai mu shiga fatala alaihimul amadu. Kuma akan haka wasu suke so har yanzu. Wai wani yaushe zaka tsaya kana magana har yanzu kana cewa Qurtubi ya faɗa, Ibn Jarir Tabari a tafsiri, kana cewa Imam Bukhari, wannan zamani ya wuce, ka kawo dan zamanin da muke. A'a, ai mun jira jima wannan abun shine me, shine kwalitin sa. Shi yasa dan kan ku fada cikin fatala alaihimul amadu fa qasat qulubuhum. Allah ya mana albishir ta baki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa inna Allah sayab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si mi'ati kulli sana man yujaddidu laha amra diniha. Tabbas akan kowane ƙarni, a cikin kowane ƙarni, wasu malamai suka ce ala ra'si kulli ƙarni, ala ra'si kulli mi'ati sana, yana nufin da ƙarshen wata shekara zuwa wata. Bi ma'ana a ƙarshen wannan ƙarnin za a samu wanda a kowane ƙarni za a samu wanda ya zo ya zama ƙarni shine shekara 100 ko century, wanda ya zama gogaggen malami. Abubuwan da aka yi tun farkon shekarar da mutane sun fara sakaci da shi, dama haka ɗabi'ar mu take, mutum na buƙatar tajdidi, a ci gaba da faɗakar da shi akan abu da cewa a koma asalin fa addinin, a koma asalin kan addinin. To mujaddidai za a ci gaba da samun su a kowane ƙarni. Wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala da yawa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake samun mujaddidu.
Ba sabon abu za su kawo ba, amma za su na mai da mutane akan asalin karantarwa addininsu. A lokacin da mutane sun gafala, a lokacin da mutane sun manta da asalin karantarwar addini, ka san irin wannan abin da yake faruwa a hankali a hankali, ana ɗan sakaci da shi, ana ɗan waye, har ma asalin addini ya dawo bakon abu. Kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa almajiransa, ya za ku yi idan ammatkumul bala, idan wani bala'i ya mamaye ku, a ciki matashi zai tsufa, a ciki babba zai yi furfura a ciki. Suka ce, me kake nufi? A wace irin bala'i, wani irin bala'i ne wannan? Ya ce lokacin da mutane za su zo sun manta da asalin karantarwar addini, wayansan nasu sunna, mutane zai su manta da asalin yadda annabi ya karantar da addinin. Hatta idza ra'aw man yaf'alu sunnatan qalu innaka taf'alu bid'a. Har ya kai ga cewa mutane sun manta da addini, har wanda ya zo yake ƙoƙarin yin asalin sunna yadda annabi ya yi, sai su ce wannan ya kawo sabon addini. Musiba ce. To wannan duk yana daga cikin abin da ke iya faruwa in aka samu fasala alaihimul amad. Amma cikin ni'imar Allah, kowane karni sai an samu mujaddid, sai an samu mai, an samu mujaddid wanda zai jaddada wa mutane addininsu. Kuma ko in ka duba tun tarihin musulunci har yau, inda za ka bi za ka samu, ana samu. Shi yasa malamai suka ce mujaddidi ba lallai ba ne ya taƙaita ko kuma a ce mutum ɗaya za a samu a kowane ƙarni. Ana iya samun mujaddidai a kowane ƙarni, suna da yawa. Sai ga wani kowane ɓangare ta nan Allah ta'ala ya sa shi zai yi tasiri. Ko da a ilimin shari'a ne, sai ka zaɓi wani a babin aƙida, shi Allah ya turo a wannan ƙarnin, shi ya jaddada wa mutane wannan ilimin. Wani ka samu a ilimin hadisi, wani ka samu a ilimin fiqh. Duk wannan zaka iya samu a kowane ƙarni. Sabida me? Sabida a koma asalin addinin. Wannan shi yasa har ranar tashin kiyama, ko kuma har a yi tashin kiyama, ba za a gushe ba ana samu cikin al'umman annabi wanda suke riko da asalin karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam, ko bayan shekara dubu nawa ne. La tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi zahiri. Dole za a samu, saboda akwai tajdid. Ba kaman wa'ancan ba, su ba su da mujaddidun. Tala alaihimul amad, an samu tsawon lokaci asalin karantarwar addinin ma ba sani ba. Amma musulunci wannan ba zai samu musulunci ba hatta ya tiya wa'adullah, har sai tashin kiyama ta. Sako a nan Allah ta'ala yana gaya mana kan mu kasance kamar wa'annan. Me ya faru da su? Fa qasat qulubuhum. Ai ana so karantarwar alqur'ani ko karantarwar littafin Allah yana tasiri a zuciya. Mutum yana jin tsoron Allah, yana jin cewa fa shi fa kai ya saba wa Allah. Amma in zuciya ta bushe fa, to ba maganan jin cewa tsoron Allah kuma. Kamar da Allah ta'ala ya ba mu labarin wasu da cikin Alƙur'ani ai. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Ya gama bushe, tasirin imani baya tasirantuwa da komai, kamar dutse ne kake yi wa magana. A ƙarƙashin wannan har wa yau, a ɗaiɗaikunmu, abin da zai iya sa zuciyarka kar ta shiga qasat qulubuhum shine kana bibiyan karatu, kakka bari tsakaninka da karantarwa a samu tsawon lokaci na karantarwar addini, na tunatarwar wa'azi. Wallahi kana jimawa baka jin wa'azi, zuciyarka bushewa take, kana ƙara nisa da imani. Wannan karantarwar ita ce take rayar da zuciya. Abin da ya shafi Yahudawa da Nasara da zuciyarsu ta bushe, ai rashin samun karantarwar ne. Rashin samun karantarwar ne da ya biyo yadda annabawan suke yi. Saboda kai ma idan kai sakaci, in ka ji wa'azi yau sai ka wani kaga ya ji wa'azi by accident ne kawai. Ya zo wucewa ne ko ya shiga motar wani an sa wa'azi, amma wai shi ya kunna wayansa ya ji wa'azi, ko ana majalisin nasiha ana karantarwa ya ji, shi baya mishi. Wallahi irin wannan yana cikin hatsari. A Ce za a yi muhadara, za a yi public lecture, za a yi, duk bai dame shi ba. To wallahi za ka samu wannan zuciyarsa ga baki ɗaya baya tasirantuwa da addini ko kuma da ayan Alkur'ani. Saboda haka dole ne ta yadda za ka sustain imanin nan shine kana zuwa inda fa ana jaddada maka shi. Kana jin karantarwa, kana jin wa'azi, wanda za ka je ta'alim ka ji, wanda za ka je a rediyo ka ji, wanda za ka sa a waya ka ji. To wannan shi yake sa imani ya kasance live a zuciyarka. Amma in kai sakaci, za ka kasance cikin wanda suka yi nesa da karantarwar, zuciya sai ta bushe. Allah ta'ala ya tsare mana imani. Mala yake cewa wa qala ta'ala wa qaffayna bi Isa ibn Maryam wa atainahu al-injil waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha 'alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Anan mala ya tsaya. Mala yake cewa Allah ta'ala ya ƙara cewa duk a cikin suratul Hadid ne. Allah subhanahu wataala ya cewa wa qaffaina bi Isa ibn Maryam, sai muka biyo bayan su da Isa dan Maryam. Bayan suwaye? Bayan annabawan da suka gabata. Ai ayar da take gaba da wannan ta yi magana Allah ta'ala yana mai cewa lallai mun tura, laqad arsalna Nuhan wa Ibrahima, lallai mun tura annabi Nuhu, mun tura Annabi Ibrahim, muka ba su littafi, wajalna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitab, aka sanya a cikin su, a cikin zuriyarsu, zuriyan waye? Zuriyan annabi Nuhu da zuriyan Annabi Ibrahim. Malamai suka ce Allah a nan sai ya ambaci annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, la'alla ko kuma sabida wajihi guda biyu. Wajihi na farko, sabida annabi Nuhu huwa awwalu rasul, shine manzo na farko, shine manzo wanda Allah ya tura shi ala khilafin baina mai bambanci tsakanin manzo da annabi, amma kusan duk sun tafi akan cewa manzo na farko da Allah ya tura shi ya isar da sako ga jama'a shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Tayyib, shi yasa da Allah ta'ala yake magana cewa wasu sun karyata manzanninsu, yawanci ana magana ana farawa da annabi Nuhu ne. Kadzabat qaumu Nuhin al-mursalin. Ai akwai annabawa kafin Nuhu. Ka taba jin kadzabat qaumu Adam mursalin? Yasa suke ganin cewa kawai shi annabi ne ba manzo ba ne. Mu je to saboda haka shi yasa sai aka ambace su a nan cewa lallai mun tura annabi waye? Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim. Na biyu shine annabi Nuhu shine Abul Bashar Athani. Abul Bashar Athani bi ma'ana uban ɗan adam na biyu. Ai uban ɗan adam na farko shine Annabi Adamu, ai uban su na biyu shine annabi Nuhu. Saboda ai an halakar da mutane in banda wanda Allah ta'ala ya tsirar, zuriyata man hamalna ma'anu. Har lokacin da suka ki, Allah ya halakar da su gabaki ɗaya, sai wa'annan kaɗan da suka tsira tare da annabi Nuhu su ne suka dawo doron ƙasa, Allah ta'ala ya yaɗa zuriyarsu. Yasa sai ake ce masa uban ɗan adam na biyu. Sai aka haɗa da kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, saboda shine mai shine Abul anbiya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi, shine Abul anbiya, uban annabawa. To Allah ta'ala sai yake cewa dukkan su Allah ta'ala ya ba su littafi kuma ya sanya zuriyan annabta ya fito daga zuriyarsu. Sannan sai Allah ta'ala yake cewa bayan su mun turo manzanni, thumma qaffayna ala athari bi rusulina, muka biyo bayan su da manzanninmu. Manzanni da dama sun zo bayan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam kafin annabi Isa, bayan Annabi Ibrahim kafin annabi Isa. To bayan duk wayannan manzannin sun tafi, sannan Allah ta'ala ya ce sai bayan su sai muka zo da Isa dan Maryam. Malamai suka ce Allah ta'ala sai ba mu labarin cewa bayan Annabi Ibrahim an kawo annabi mai annabi Isa. Cikin abin da za mu samu na istinbati a nan, Su waye mutanen farko da Allah ke magana da su a lokacin a cikin Alƙur'ani? Ai Allah na magana ne da Larabawa, wanda suna alfahari cewa ai nasu ne Annabi Ibrahim. Ka'aba na nan, duk suna daraja Annabi Ibrahim. Allah sai fara kawo nasu, cewa ga Annabi Ibrahim, bayan su muka kawo Annabi Isa. Annabi Isa akhiru rasuli bani Isra'il, shine ƙarshen manzanni da Allah ya tura wa bai banu Isra'ila. To amma saboda mu san cewa fa an samu wata matsala da su mabiyansa, Allah ta'ala sai yake cewa wa atainahu al-injil, mun ba Annabi Isa al-injil. Wannan nasi ne karara cewa sunan littafin da Allah ya bashi Injila. Sai ce waja'alna fi qulubil ladina tabauhu ra'fatan wa rahmatan, muka sanya a zukatan waɗanda suka bi ainihin karantarwar Annabi Isa, hawariyuna ɗinsa kenan, mabiya magoya bayansa, muka sanya a zukatan sun kasance masu mai ra'fatan, masu tausayi, wa rahmatan, masu jin kai. Wasu malamai suka fassara ra'fatan shine khashyata bainahum wa bain rabbihim, suna da tsoron Allah, tsoron Allah na ratsa zukatansu. Rahmatan, suna da tausayi a mu'amalarsu da mutane. Duk wannan siffa ce mai kyau. Ainihin waɗanda suka bi karantar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, saboda haka yake cikin tarbiyyar da aka ba su a cikin wannan littafin, to sun tasirantu da wannan. Sai mu sa waƙafi a nan, sai ya tashi daga warhabaniyatan ibtada'uha. To ba amma kuma akwai rahabaniya wanda su suka kirkiro, wannan ba Allah ne ya sa su ba, ma ka tafi na alaihi. Me rahabaniya? Shine namiji ya zo ya ce shi daga yau ba ruwan shi da mace, ba zai aure ba, da niyyan cewa yana so kawai ya dage da ibada, shi tsaban imani, shi ba ruwan shi da mace, ba ruwan shi da aure. Mace ta taso ta ce ita ba ruwanta da namiji, ita ba za ta yi aure ba, me kike so? Kawai za ta ci gaba da ibada da bauta. Allah ya ce maka tabna alai, ya ce wannan dai kan mu ba mu shar'anta mu ba mu rubuta musu wajibi a kansu ba, su suka kirkiro wa kansu wannan. Me suke nufi? Don me suka yi? Illa ibtigha ridwanillah. Asali ba sun kakabo wa kansu wannan saboda suna neman yardan Allah ne. Wanda kawai ya bushi iska ya ce kawai a masallaci zai lazimta, ba ruwansa da mace, ba imani ne, a tsantsan imani ne, ko ba haka ba? Ba zai ba ruwansa da aure. Allah ya ce ba mu rubuta musu ba, su suna neman yardan Allah ne sai suka yi. Amma fa ba ma ra'auha haqqa ri'ayati, sun ɓaro wa kansu, sun kasa kiyaye abin, sai suka kasa kiyayewa. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala
Amin.
ya ce a wannan aya Allah ya musu faɗa akan abubuwa guda biyu. Na kawo wannan ne saboda wasu sukan kafa hujja da wannan aya cewa ba wai ka kirkiro bid'a ba ne a addini ne matsala, a'a, ka faro ka sake shi ne matsala. Wai amma ka inda za ka kirkiro bid'a kuma ka riƙe gam, suka ce ba komai. Suka ce ai Allah ya faɗa ba da wayannan ne saboda me? Fa mar'awa haqqa ri'ayatiha. Shi yasa Ibnu Kathir sai ya ce wannan aya ta zarge su akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, albid'atu fi din. Ibnu Kathir ya ce Allah ya musu faɗa na farko cewa sun kirkiro wani abu da baya cikin addini sun shigar da shi addini. Yace Allah ya musu faɗa kan wannan. Sannan abu na biyu, ibadan da suka ce za su ɗauka wa kansu ma ai abu ya zo ya buwaye su, ba za su iya ba, saboda asali ba addini ba. Wannan shi ne saƙon, saboda asalin abu ba addini ba ne, dole mutum zai sha wahala saboda ya kakabo wa kansa abin da shari'a ba ta ɗaura shi a kai ba. To da ya dawwama a kai yana shan wahala ba zai yi. Amma Allah subhanahu wataala saboda mai hikima ne sai ce waɗanda suka yi gaskiya cikin su, Suka yi gaskiya, suka yi imani, suka bi abin da suka ce din, suka yi aikin lada, Allah ya ce mun ba su ladansu. Allah ya ce mun ba su ladansu. Amma fa wa kathirun minhum fasiqun. Allah ya ce amma mafi yawa daga cikin su fasikai ne. Da jimawa muna sakandare, wani ɗan uwa Alaramma ne haka, ɗan ajinmu ne, yana zuwa extramural classes lokacin, yawanci suna da shi. To sai wasu sai suke magana tun a lokacin, ina magana around 95, 96, 94, 95 haka. To sai mutumin sai yake cewa wasu ne suke hira su biyu, ba musulmai ba ne, irin yana nuna ɓacin ransa cewa ana ɓata sunan addinin Christianity saboda labarai da ke fitowa cewa fada-fada da mada-mada ɗin nan da sista-sista ɗin nan, abubuwan da suke yi marasa kyau, cewa suna ɓarna, sun aure kuma suna aikin asha. To shi wannan yana zaune, to ɗayan sai an kare cewa ai wannan ba namu ba ne. Sai yake cewa wancan, da Allah kai shiru kai, da Allah ba komai ake faɗa a ko ina ba. Shi ne wannan Allah ya ce a'a, ai ba sai ka gaya mun ba, ai fiye da shekara 1000 da ya wuce Alƙur'ani ya faɗi wannan, wa kathirun minhum fasiquna. Duk waɗannan masu cewa ba za su yi auren, mafi yawa daga cikin su fasikai ne, da yawa daga cikin su fasikai ne. A tun wancan lokacin ne, balle zamanin nan yanzu da duniya ta haɗe, ko ina kana samun information. Kullum da ƙyar ka buɗe wani shafi na yaɗa labarai, musamman a irin da wuraren da suke da yawan nan, baka ga an samu wannan matsalar ba. Ashe Alƙur'ani ya faɗi gaskiya. Sabida me? Sun ƙaƙago wa kansu abin da ba addini ba. Na farko sun yi laifin bid'a. Na biyu sun sha wahalan banza, abin da ba zai ɗaure ba ne, tunda ba addini ba ne, wahala za ka sha. A shekarun baya mun haɗa wani, mun je wani abu ne, sai muka haɗu da wasu. Sai aka ce, aka introduce wani, sai aka ce mun irin masu aƙidan shi ba zai aure ba ne. Wannan da lafiyar sannan da girman jikin sannan, gashi cikin wadata, a ce ba zai aure ba. Wanda yake kusa da ni ba musulmi ba ne. Sai ce a ya na gani? Na ce ka ni wato abin yana ban ma ina ganin zai yiwu kuwa mutum yana ji yana gani a ce kawai ya ƙi aure da sauransu, kuma da wadata da abin nan. Sai ce to ai haka suke. Na ce to, sai ce kai kamar dai yana da wani abu. Sai ce to amma mu Alƙur'ani ya gaya mana cewa ba za su riga zagawa suna barna. Wallahi tallahi sai ce mun sai Alƙur'ani ya yi gaskiya. Wallahi haka ya ce mun, sai Alƙur'ani ya yi gaskiya. Na ce haka za ka ce? Ya ce hau. Na ce duk mun san su kaɗai a lallaba a tafi dai a haka. Wa kathiru minhum fasiqun. Saboda haka a ƙarƙashin wannan aya Allah ta'ala ya zarge su cewa sun ƙaƙago wa kansu a cikin abin da ba addini ba. Sanadiyan wannan yasa suka kasa riko da shi. Wannan yake nuna cewa kai da kake yin asalin addinin, ai kai fi cancanta kai riko da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam karara ya gaya mana, ai irin wannan imanin da hamasa da tasirin imani, ana wa'azi ka ji kawai imani kamar zaka tashi sama. Ya samu sahabbai da zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, mu ma muna so mu yi haka. Irin ba ruwansa da baka, mutum ma ya kashe mazakutansa, shi ba ruwansa da mace ma, ya manta da harkar mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la rahbaniyata fil islam. A'a, wannan baya cikin musulunci. Wai ba za ka yi aure ba kana da hali, wannan baya cikin musulunci. Saboda za ka shiga halin da zai fi ƙarfinka. Saboda za ka shiga hali da zai fi ƙarfinka. Kuma kamar yadda muka faɗa, ai kuskuren fahimta addini, ai mun karanta babin da ya wuce, ko ba haka ba? Mun karanta babin da ya wuce. Ai da mutum ya fahimci cewa zama da iyalinsa, ciyar da su, daɗaɗa musu, mu'amala da su, aikin lada ne, ai da zai san bai asara. Kai wani ma yake cewa in kana neman ibada mai tsawon zango, ya sai ka yi aure.
Saboda ita in ka ɗau sallah kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ƙare sallah. Za ci gaba da baka ladan sallah ko ba haka ba? Tahlilu hat taslim, tahrimu hat takbir wa tahlilu hat taslim. Ai ya yanke. In kai azumi kana shan ruwa, ladan azumi ya yanke. In ka je Makka ana gama kana tawaful wada'i ka dawo, shikenan, wanda ka samu ka samu, ba continuity. Amma aure ba, da ranar da aka ce an ɗaura auren wani da wacce, in ba kuka yi shekara 30, in kuka yi shekara 40 da niyya, wala kullum kowane minti ɗaya ana rubuta ma. To yanzu wani imani ne sa ka je ka fasa wani? To na wai na aikin ladan za ka yi? Duk wani aikin ladan da za ka yi kana hutu, za ka yi ka bari, za ka yi ka, amma wannan mai dogon zango ne. Almuhim sun faro a kansu abin da ya fi ƙarfinsu, shi yasa ba za su iya. Allah ta'ala ya tsare. Aya ta gaba, ina ganin mu karasa ayoyin ya so darasi mai zuwa sai mu fara daga hadisi da mala ya fara da shi. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yana mai cewa wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya yana mai cewa kuma kada ku kasance kamar wacce take warware kunshin da ta yi, saƙan da ta yi, bayan ta tsaka abin nan, ta yi wannan ƙunshi ko ta yi wannan saƙan mai kyau, abin gani, abin ban sha'awa, amma wallahi saboda wauta duk sai ta kuma ta zo ta warware shi. Malaman tafsiri suka ce wannan Allah ta'ala yana buga musu misali ne da wata mata a Makka wanda ake ce mata Raita bintu Umar. Aka ce mata ce da take da taɓin hankali. Sai haka tana zaune a bakin hanya, tana nan tana saƙa. Za ta yi kowa ya ga kai wannan ta yi abu mai kyau. Ta yi amfani ka yi mai kyau shine ka ajiye ko ka siyar ko ka amfana da shi. Sai ta yi abu ya yi kyau sai ta zo kuma kawai sai ta fara warware shi kuma gaba ɗaya sai ta warware shi. Haka kullum sai ta fara yin sabo, sai ta yi mai kyau sai ta warware shi. Allah ta'ala sai yake kira ga mu'minai, sai yake buga musu misali da wannan mata, ya ce kar ku kasance kamar ita, bi ma'ana a ayyukanku na ibada. Kar ka faro aiki mai kyau ka zubar, ka faro aiki mai kyau ka zubar. A samu ci gaba, ka riga gini ne, ci gaba ake so ba zubarwa ba. Wanda da ya dage da nafilfili, bayan kowace sallar farilla zai dage zai yi nafila raka'a biyu, bayan kowace sallar farilla zai yi nafila raka'a biyu da niyya, sai zo ya zubar, sai zo ya fasa. Kaga wani aikin alheri ya ɗebo kaman wannan mai saƙan ne, kaga yayi mai kyau, yanzu ya zo ya zubar da abin, ya yi sake, ya sake shi, abin ya tafi. Ka tsare wannan. Shi yasa tun farko ba a so ka ɗeba wa kanka abin da zai buwaye ka. Saboda haka Allah ta'ala ya ce al'umman musulmi mu'minai kar ku kasance kamar wannan mata. Aikin alheri da kake yi ka dage ka yi. Karatun Qur'ani ka ware wa kanka minti 10, minti 15 a kullum kana karantawa, kar ka bari ya kubuce. Ka dage, kar ka bari wannan ya kubuce. Azumi ka fara na Litinin da Alhamis, to ka dage ka ci gaba da yi. Ka dage ka ci gaba da yi. Kar ka zo ka yi watsi da shi. Sadaka ka saba yi da irin waɗannan ayyuka na ibada, to ka dage ka dawwama a kai. Kar ka kasance kamar wannan matar da za ta yi ƙunshi mai kyau, gashi ta yi saƙa mai kyau, duk ta je ta zuba. Kar ka kasance haka. Ta warware kawai ka yi asara. Allah ya tsare mu. Aya ta ƙarshe da malam ya kawo saboda wato munasaba da iya jera dalilai. Wannan sai ya kawo na ƙarshe sai yake ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka ci gaba da bautan Allahnka, ka ci gaba da ibada har sai mutuwa ta riske ka. Allahu akbar.
Ɗau abin da za ka nace cewa wannan ko da kaɗan ɗin ne, ka ci gaba da yi, ka nace a kai, ka ji cewa abin da zai raba ka da irin wannan aikin ladan mutuwa ce. Wannan Allah ta'ala yana yi da waye? Da annabin rahma sallallahu alaihi wasallam. Idan annabin rahma Allah ya ce ci gaba da ibada har sai mutuwa, kai yaushe za ka zo ka ce ai ka riga ka yi ka samu rabon ka? Dan shi ɗaya ka rudar da mutuwa kan wannan, ce ai a babin sadaka haka ai mun samu rabon mu. A'a, ka ci gaba da yi har sai mutuwa ta. Saboda abubuwa guda biyu muhimmai. Abu na farko, wa'anda ka riga ka yi ɗin, ka samu wasiƙa ne daga Allah cewa Allah ya karɓa? Ba ka da tabbas. Shi yasa sai ka dage da yi. Abu na biyu shine, ai kullum ana so ka yawaita don darajar ka ya ƙara girma ne a wurin Allah, don darajar ka ya ƙara girma in ma ka shiga aljanna. Saboda haka mutum sai ya dage da ci gaba da wannan. Wannan fassara na yaƙin a nan bi ma'ana mutuwa, wannan shine fassarar da yake. Akwai kuskuren fassarar da wasu ke yi na son zuciya, cewa ai su sun riga sun yi ibada har sun kai darajar yaƙini, saboda haka tunda sun kai darajar yaƙini su yanzu ba sa buƙatar ibada. To kunne na ji wani yake faɗan wannan, ce su ai sun riga sun kai wannan wai yaƙini wai daraja ce ta ƙololuwa wajen ibada. Bayan wannan darajar yaƙinin ai babu wani aikin da za ka yi kuma ka riga ka kai intaha, ba abin da zai rushe imani. Saboda haka wai in ka kai wannan darajar babu maganar ibada. Na ce me yasa wai ai Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka, in yaqini ya zo maka cewa ka riga ka yi. Na ce to ai matsalar inda take, Alqur'ani ya ba mu labarin wasu ma da yaqini ya zo musu kuma yan wuta ne. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Yan wuta ne suka ce ga laifukan da muke yi, ba ma sallah, ba ma azumi, ba ma kaza, har sai da yaqini ya zo mana. Me yaqini? Mutuwa kenan. Saboda haka wannan aya babban ka'ida ce. Na ce la'alla munasaba shi yasa mala ya kawo a ƙarshe na a ƙarshen ayoyin da ya kawo. Cewa duk dagewan ka kan ibadan nan kakkace na wani lokaci, bari ci gaba da dagewa ibada har sai na gama GSU. A'a, kakka yi wannan. Ka sa a zuciyarka yau da ka fara nafila, karatun Qur'ani da kai, za ka lazimci wannan aiki na alherin har mutuwa. Kuma cikin hikimar Allah ai baka san yaushe ne mutuwar ba. Ai baka san yaushe ne mutuwar ba. Saboda haka sai ka dage kai ta tafiya a kai, mutuwa ta riske ka akan wannan aikin alheri. Haka ake so mutum ya kasance mai tarbiyya. Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Za mu dakata a nan insha Allah. Idan an kira sallah sai mu amsa tambayar da ya sauka bi iznillah. Wallahu ta'ala.